Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Ba su da laifi, wadda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Mai Damma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Mu'azzam ke faɗa maka Khadija cewa, to daga yau ma ki sani, ina sane da yawan magungunanki, kuma na san daidai lokacin da za su ƙare. Idan kin sha a kan lokaci, na sani, saboda haka yanzu ki ɗebi na daren da baki sha ba, ki sha shi yanzu tunda lokaci bai ƙure ba. Gobe kuma ki yi ƙoƙarin kiyaye dukkanin lokutan da likita ya baki na shan maganinki. Kullum zan rinka dubawa. Cikin raina ina mamaki na ce, wannan tsananin kulawa ne haka ko kuwa sa ido ne? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Babu wanda babu, kawai na ji ya amsa mini, da ni ban ma san a sarari ne tambayar ba. Ya yi murmushi, amma ko menene ma, ai ina ganin babu aibu ko 'yan mata, ni dai ban sake masa magana ba. Sai da na ƙare shan magungunan tas, sannan ya tattara su ya maida su cikin leda, ya maida durowar da na nuna masa. Ya sake dawowa ya ce da ni, tun da kanki yana ciwo, ba zan sanya ki surutu da yawa ba. Ki kwanta ki huta, ki ɗan samu barci kaɗan, gobe sai mu haɗu ko? Allah ya ƙara sauƙi. Na ce da shi amin na gode, amma cikin raina na san abin da na ƙudura. Ya ce, a'a, taso ki kulle ɗakin ki tukuna. Yana ficewa na mayar da murfin ƙofar na rufe, na dawo na zauna a bakin gadon duk jikina a sanyaye. Na san Mu'azzam ya san komai a kaina, ya san komai, amma me yasa ba zai fito kawai ya gaya min ba? Ko yanzu na tabbatar da irin son da yake yi mini, na san zai iya yi min komai. Yau ɗin nan aka sallamo ni daga asibiti, a yau ɗin nan kuma abubuwa da yawa sun faru. Allah kaɗai kuma ya san ko menene zai faru da ni nan gaba. Amma dai abu mafi sauƙi da dacewa da ya kamata na yi bai wuce isar da nufina na komawa gidan marayu ba. Ko menene zai same ni a can mai tsananin sauƙi ne, amma rayuwata cikin mutane irin haka ba za ta taɓa yiwuwa ba. Na yi ta gamuwa da matsaloli kenan a rayuwata, ina kuma jefa wasu mutanen ma a ciki. Na zame na kwanta a kan gadon, na rintse idanuwa na ina tunanin ta hanyar da zan bi na tsere daga gidan nan. Daidai lokacin na ji sautin kiɗa ya gauraye ɗakin, na miƙe zumbur ina mamakin daga ina sautin yake fitowa daga cikin ɗakin. Sai da na tsaya da hankali na waje guda sannan na gano cewa daga saman TV ƙarar take. Na ƙarasa wajen cike da mamaki. Waya ce na gani a ijiye an danne ta da wata 'yar farar takarda. Na kai hannuna zan ɗauka kenar wayar ta katse. Na ɗaga ta ina juyawa. Waya ce mai kyau sosai, duk yadda aka yi ta Mu'azzam ce ya manta da ita a nan. Ina tunanin yadda zan yi na kai masa wayar idona ya sauka a kan 'yar farar takardar nan. Khadija aka rubuta a jiki. Na sa hannu na ɗauka ina dubawa. Ga wayan nan, taki ce, zan kira ki anjima. Ban ajiye takardan ba wani kiran ya sake shigowa. Mu'azzam ɗin ne ya kuma kira na. Zuciyata ta rinƙa gaya mini kar na amsa. Waya kuma idan gari ya waye na bashi abarsa. Don bani da buƙatar ta. Ni da nake shirin komawa gidan marayu, na kange kaina daga kowa da kowa, me zan yi da waya kuma? Ban ɗaga ba wayar ta sake katsewa, ya sake kirana, amma zuciyata ta hana ni ɗaga wayar. Can kuma sai na ga saƙon karta kwana ya shigo cikin wayar, na buɗe wannan na karanta. Za ki amsa wayar ko ba za ki amsa ba? Na yi miki laifin menene haka kike jin haushi na?
Ni ban yi fushi da ke ba sai ke ce za ki fushi da ni? Ina gama karanta saƙon katta kwanan sai na ƙara ganin kiransa. Na daure dai na amsa, amma ban yi magana ba. Sai shi ne ya ce da ni, Khadija, kina ji na ko? Ina jin ka, na amsa muryata a ɗarare can ƙasan maƙogwaro na. Yauwa, abin da nake so na gaya miki shine, kar ma ki yi tunanin yin wani abu da bai kamata ba. Misalin su kuwa shine, ki ce za ki faki idon mutane ki gudu. Kin gane ko? Ba na son ki ɓata min rai. Ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Gobe za mu yi magana da ke ta fahimta insha Allahu. Sai mu samu mafita mai kyau. Kina ji na ko? Kawai na ce masa. Idan kuma baki ji magana ta ba, idan har kina zaton za ki iya tsere mini ne, to ki gwada ki gani. Na katse shi. Wai kai Mu'azzam, me kake nufi da ni ne wai? Kana nufin ba ni da iko a kan kaina ne sai yanda ka juya ni? Daga ka bige ni a mota shi ke nan kuma sai ka ce sai na zauna a gidanku saboda me? Saboda dalilai masu yawa kuma masu ma'ana. To idan kuma ni ba ni da ra'ayin zama fa? Ya ce da a ce kina da zaɓi ne. Cikin ɓacin rai na katse shi da cewa wallahi ina da zaɓi, ina da zaɓi don baka da ikon ka ce kai ne za ka tsara mini yadda rayuwata za ta tafi haka kawai. Yana ji na rinƙa maganganu amma bai saurare ni ba, sai ma ci gaba da maganarsa ya yi. Duk abin da nake ƙoƙarin yi Khadija, saboda ke ne da inganta rayuwanki, domin rayuwanki ta yi kyau. Ba na son taurin kai irin haka, kin ji ko? Tunda na ce miki ki yi magana kin ƙi, to ni ki ƙyale ni zan yi gobe insha Allahu. Idan kin ji shi kenan, idan kuma baki ji ba, ki gwada ki gani idan za ki iya tsere mini. Za ka gani kuwa wallahi zan tafi har abada kuma ba za ka sake gani na ba. Yayi dariya, wasa kike yi yarinya, an gaya miki ni soko ne da zan ajiye ki cikin gida har ki silale ki fice daga gidan nan ban sani ba? Ko an gaya miki cewa mai gadi na shaka tafi ne da za ki zo ki wuce shi ki raina masa wayo, ki bar gidan bai yi wani abu ba. Gaba ɗaya na ji ƙirjina yana bugawa dum-dum. Wannan ma magana ce, abubuwan da Mu'azzam ya sani a kaina ba kaɗan ba ne. Wannan maganar tasa ba ta shafi komai ba sai guduwa ta daga gidan Abubakar. A ina kuma ya san Abubakar ɗin? Yaushe ya san hakan ta faru? Kai, sai dai idan kawai faɗa ya yi. Akasi ne ya kawo hakan, amma bai san na zauna a gidan Abubakar na gudu ba, sai dai kuma fa biri ya yi kama da mutum. Sai na ji ma Mu'azzam ɗin ya fara bani tsoro. Mu'azzam, don Allah kar ka wahalar da ni, don Allah ka buɗe bakinka ka yi min magana. Menene haka? Ai na ce miki zan yi, ko ba haka na gaya miki ba, zan yi magana mana. Don Allah Mu'azzam, ka ƙyale ni na tafi daga gidanku, kar ka jefa ni cikin wani irin hali na daban. Ba zan taɓa jefa ki cikin wani hali ba Khadija. Mu'azzam, sai da safe Khadija. Ki sa ranki a inuwa, ki kwanta ki huta, ƙwaƙwalwarki ta natsu. Gobe da safe sai mu haɗu mu yi magana, mu kwana lafiya. Mu'azzam, don Allah, bai saurare ni ba ya katse wayar. Sau uku ina kiransa bai amsa ba, a ƙarshe ma dai sai da na ƙara kiransa sai na ji wayar a kashe. Da ƙyar na ƙarasa gadona na fada kansa ne rubda ciki na kwanta. Ban san kuma me zan yi ba a daidai wannan lokaci. Na tabbatar idanuwan Mu'azzam a kaina suke. Duk abin da na ce zan yi, a banza zan yi shi. Babu mamaki ma a daidai wannan lokacin yana maƙale a wani wajen yana kallo na tunda ya zama kamar wani aljani. Ƙarar shigowar wani saƙon katta kwanan ne ya sa ne zumbur na rarumo wayar. Wataƙila ya yi dogon tunani ne ya ga abin da yake son yi ba zai je ko ina ba ya canza ra'ayinsa. Da sauri na ɗauki wayar, hannuna yana rawa na buɗe saƙon na so makarantawa kamar haka. Khadija, ki gafarce ni, na san kina jin zafin abin da ne miki da hukuncin da na yanke a kanki, amma da sannu idan kika fahimce ni za ki yafe mini. Bayan tsananin ƙaunarki da Allah ya jarabe ni da ita Khadija, sai na samu kaina da jin tausayinki cikin zuciyata fiye da tunaninki. Ba ni son damuwarki ko kaɗan, ba na son ganinki cikin wani hali. Don Allah ki kwantar da hankalinki, ki maida dukkanin al'amuranki ga mahaliccinki.
Sai ki ga ya kawo mana komai cikin sauƙi da nasara. Amma kar ki ce za ki yankewa kanki hukunci a kan kanki. Tanadi biyu ne miki Khadija a rayuwa, matuƙar ina numfashi komai zai tafi daidai cikin rayuwarki. Ba zan barki cikin damuwa ba, ba zan barki cikin tozarci ba har abada. Asuba ta gari. Cikin kowace daƙiƙa Mu'azzam rikiɗe mini yake yi ya koma wani abu na daban. Wannan saƙon karta kwanan da ya turo mini kuma waye ya kimtsa kalaman cikin ƙwaƙwalwarsa? Wannan ma ai shigen maganganun Kawu Habu ne. Wai shin Mu'azzam madadin Kawu Habu ne na samu ne? Ko kuwa wani Habun ne na daban? Musanya Allah ya yi mini, ya karɓi Kawu Habu sai ya bani Mu'azzam a madadinsa don ya tallafi rayuwata. Anya Mu'azzam ya san abin da ya takarwa kansa kuwa? Ya san cewa akwai wata illa da nake zamarwa duk wanda ya kafe a kan sona da son taimaka min? Bai san menene ya samu Kawu Habu ba ne, duk a abubuwan da ya sani bai san cewa a sanadiyar ƙaunata da son tallafa ma rayuwata Kawu Habu ya gamu da ajalinsa ba. Amma shi yake son rubta kansa a ciki. Ya san yana da ciwo mai hatsari a tare da shi yake ƙoƙarin jajibo wata sabuwar fitinar. Da Mu'azzam zai bi shawarata da ya haƙura ya ƙyale ni a yanda ya ganni, saboda watakila haka Allah yake son ganina, to shi me ya isa ya yi? Kuma na yi imanin danginsa da ba su auren bare, to ko za a bar shi ya auri bare, ba za a taɓa ƙyale shi ya auri shegiya marar usuli ba, babu dangin iya babu na baba kamar ni. To don me zai jefa kansa cikin garari? Kwana na yi ina juyi bisa wagegen gadon barci na gamin gafara bai zo cikin idona ba. Tunanin Mu'azzam nake yi da kuma irin abubuwan da suke faruwa, sai na samu kaina ina mai tsananin jin tausayinsa. Na ji zuciyata na jaddada mini, ni ma da akwai abin da zan iya taimaka masa da shi, da na kuɓutar da shi daga hatsarin da yake son jefa kansa ciki. Ko da gari ya waye kasa fita na yi saboda idanuwa na sun yi jajur sun kumbura suntum saboda azabar kukan da na sha. Ba na son fita mama ta ganni a haka ta tuhume ni, ban san abin da zan gaya mata ba. Misalin ƙarfe 9 na safiyar ranar sai ga mama da wata mai aikinta sun shigo ɗakin. Mai aikin tayo da kwantiran kayan abinci da kayan shayi. Mama na riƙe da flax ɗin shayi. Da shigowarsu jikinta na rawa ta iso gaban gadona da nake kwance tana faɗin, sannu mamana, yaya jikin naki? Ta sa hannu tana taɓa kaina. Ina murnan kin warware. Jiyan nan tun da muka dawo kina ta harkanki, babu wanda zai kalle ki ya ce daga asibiti kika dawo. Kin yi ras da ke. Sai ɗazun nan Mu'azzam ya kira ni yake gaya mini ashe wai da ciwon kai da zazzaɓi kika kwana, amma kika ce kar a kira ni a gaya mini. Khadija ta zauna a gefen da nake. Daga yau duk wani abu da ya dame ki, ki tabbatar kin gaya mini. Idan baki gaya mini ba, to wa kike da shi za ki gaya wa a gidan nan Khadija? To da Allah bai sa Mu'azzam ɗin ya kira ni a waya ba, sai dai ki ta murƙusu suke kaɗai kenan. A'a, kar ki sake yin haka. Kin ji ko? Na jinjina kai. Da dai mama za ta yi min kallon tsaf, da ta gane cewa jikina ya yi sanyi da maganar da take yi, da ta gane ƙaryar da Mu'azzam ke haɗa mata. Allah sarki Mu'azzam bawan Allah, shi kaɗai ya san hikimarsa ta haɗa wa mama wannan ƙaryar, amma ko ma menene na san domin ni ya yi. Kin yi sallah? Na ce mata na yi sallah tun da asuba. To ki daure ki karya kumallo sai ki wanka, Mu'azzam ya ce zai maida ki ki ga likita da misalin ƙarfe 10 na safen nan. Saboda dama ya ce da an ga wani abu ya taso to lalle a maida ki, ba sai an jira sati biyun da ya bayar yayi ba. Ni dai na sha shayi kawai, na ɗanci dankali kaɗan, sannan na sha magunguna na. Sai na shiga wanka don wata sangarta ma mama cewa ta yi wai idan ba zan iya ba ita sai ta shiga ta yi min wankan, tunda ta ga jikina babu ƙwari ko ba zan iya ba. Bayan na fito daga wankan ne ina cikin shafa mai mama ta sake shigowa da kaya a hannunta. Ga kayan ki nan ki saka, ɗinkunan ki ma duka ina sanya rai yau ko gobe telan zai kawo su gaba ɗaya. Na ce na gode mama, Allah ya saka da alkhairi. Godiyar nan ta isa haka Khadija, ɗa na kowa ne, kar ki so ki ji daɗin da nake ji na kasancewarki cikin gidan nan. Mu uku ne rak iyayenmu suka haifa, Ni, Fati da Hajara, gaba ɗayanmu kuma babu wanda Allah ya taɓa ba wa ɗiya mace. Ni na haifi Mu'azzam, Hajara ta haifi Khalid, Fati kuwa ko namijin ma Allah bai taɓa bata ba. Ta kalle ni ta yi murmushi, ina son ɗiya mace Khadija, na so ko ban haifa ba a ce cikin ƙannina wata ta haifa ta bani, to babu wanda ya samu a cikinmu. To ganin ki cikin gidan nan yanzu daɗin da nake ji baki ji shi ba har cikin raina wallahi. Duk da dai na san idan an yi hutu tafiya za ki yi ki birni, idan kika gama makaranta ma gaba ɗaya shi kenan zan daina ganin ki. Na yi murmushi na ce da ita, haba mama, ai ko na gama makaranta ta ba zan daina zuwa na ziyarce ki ba. Cikin raina tausayinta nake ji, ina mai jin kunyar zaman ƙaryar da nake yi da ita. Ina mai jin nauyin abin da na ƙudurayi a cikin zuciyata. Na tabbatar ranar da baiwar Allah nan ta wayi gari ta gana gudu na barta ba tare da saninta ba, Allah kaɗai ya san ƙona mata zuciyar da zan yi, ba za ta taɓa yafe mini ba har abada. To amma yaya zan yi? Me zan yi da ya wuce gudun? Da muguwar rawa aka ce ai ga raƙin tashi. Ban daɗe da gama shiryawa ba, Mu'azzam ya kira ni a waya. Yaya dai kin tashi lafiya? Lafiya lau, na amsa masa. To kin shirya ne? Na shirya. To ki fito ki same ni a mota. Na ce da shi to. Na ɗauki mayafina na yafa na fita na iske mama a falo, na rusuna na ce da ita, mama mun tafi. Ta ce to sai kun dawo Khadija, kar ki yi nauyin baki, ki yi wa likita bayanin duk yadda kike ji a jikinki, kin ji ko? Na ce insha Allahu mama zan yi. Na same shi zaune cikin mota. Na buɗe nima na shiga na zauna a gefensa. Ina kwana? Na soma gaishe shi, ya juyo yana kallo na ba tare da ya amsa ba. Sai can ya ce da ni, kin ganki ko? Dan Allah ki daina saka kanki cikin damuwa irin haka. Gashi nan duk kin firgice. Kalli idanuwarki yadda suka kumbura, suka kankance saboda kuka. Haba Khadija, dan Allah kar ki yi wa kanki illar da nan gaba za ki zo kina da na sani. Duk abin da kika gani a duniyan nan daga Allah yake, duk wata damuwa ko ciwo daga Ubangiji ne. Mutum mai imani Allah yake miƙa wa al'amuransa. Ya sauke wata ajiyar zuciya sannan ya ce, yaya ciwon kan naki? Na ce masa alhamdulillahi, tunda na yi barci ma na farka sai na ji ya sauka. Babu wani barcin da kika yi, ni na sani. Me yasa ka ce haka? Saboda na san baki yi ɗin ba ne. Ya faɗa haka a daidai lokacin da ya tashi motarsa muka fara tafiya. Mai gadi ya buɗe mana ƙofa muka yi waje. Muka fara tafiya ina son tambayar shi yadda aka yi ya san ban yi barci ba a daren jiya. Ko laɓe min ne ta windon ɗaki na, amma ban tambaye shi ba. Muna tafe a hanya babu mai yi ma wani magana a cikinmu. Ya mai da hankalinsa ne akan tuƙinsa, ni kuwa na dulmiye cikin tunanin inda muka nufa da kuma maganar da ya ce za mu yi ta a yau. Ko menene zai gaya min? Ko yaya za mu kwashe da shi? Allah dai kaɗai ya sani. Tafiyar da muka yi ta kai kusan awa ɗaya, amma duk da nisan da muka yi har muka bar gari wannan bai dame ni ba, balle na tambaye shi inda ya nufa da ni. Ni dai na san zuciyata ta amince da shi 100%. Bacin kawo Habu babu wani ɗa namiji kuma da na ji na amince da shi kamar Mu'azzam ɗin nan. Ya sauka daga titi ya gangara gefen wata hanya, sai da muka ɗanyi nesa da titi sosai na gamu cikin wani ruwa. Filin wajen gaba ɗaya wani yashi ne fari mai laushin gaske, ga yalwar bishiyoyi mai sanyi, ƙamshin yashi da wata ni'imtacciyar iska suka sa ni na tafi tunanin wasu lokuta da suka shuɗe mini. Irin waɗannan wuraren babu iyaka mun sha ziyartar su ne da kawo Habu, sai mu je mu wuni sur muna hirar mu, muna jin nishaɗi, har da guzurin abincinmu muke tafiya. Sau da yawa nakan yi mamakin yadda yake samu ya zaƙulo irin waɗannan wuraren. Ya buɗe ƙofar ɓangarensa sannan ya zaro hannunsa ta baya ya buɗe na gefena. Kusan mintunan mu 5 ba mu ce da juna komai ba. Ni dama ba ni da abin faɗa, shi kuwa watakila yana tunanin ta inda zai fara ne. Ba ka jin komai sai sautin gudun ruwa da ƙaran ganyen iska da ke kaɗawa, sai kukan kyawawan tsuntsaye kala-kala da ke kaiwa da komowa tsakanin bishiyoyin nan. Rayuwar tsuntsaye ba ta taɓa bani sha'awa ba irin wannan lokacin. Su kam ba su da matsala a rayuwarsu da ya wuce su ci su sha, Sai ko idan tsautsayi ya faɗa musu, wani abu ya ritsa da su na cutarwa. Amma su ba su san rayuwar wahala da baƙin ciki ba irin na mutum, ba su san shiga halin ha'ula'i da shiga tsaka mai wuya ba irin ta ɗan adam da kullum za ka kwana da baƙin ciki ka tashi da ɓacin rai. Khadija, na ji muryar Mu'azzam cikin kunnuwana, wannan ya yanke mini tunanin da nake yi, na ɗago na kalle shi. Na'am, za mu iya yin magana? Za mu iya mana, na faɗa, amma a tsorace kamar ban yarda da abin da nake faɗa ba. Zuciyata kuma bugawa take yi saboda tsananin fargaba. Ki nutsu, ki tattara hankalinki waje guda, ki tsaya mu yi magana ta gaskiya da gaskiya da ke. Ba na son ƙarya, ba na son yawo da hankali. Maganar da ta shafi rayuwarka ba maganar wasa ba ce, ina fatan kin fahimce ni ko? Ko bai faɗa mini wannan ba, tuni na san hakan dama, na tabbatar ba maganar wasa ba ce. Ko ganin ma yanda ya natsa hankalinsa wuri guda ya ishe ni, kallo ɗaya za ka yi masa ka san babu wasa ko kaɗan a tare da shi, sai ka rantse dama can bai taɓa wargi ba, ya fito a cikakken miskilinsa. Kamar yadda kika sani, ni sunana Ibrahim Mu'azzam, amma kowa yana kira ni da Mu'azzam. Wasu da yawa cikin dangina suna kirana da Baba. Mahaifina sunansa Alhaji Umar, mahaifiyata kuma Hajiya Aisha. Ni kaɗai ne ɗa a cikin gidanmu, sakamakon ƙarancin samun haihuwa da yake gallabar iyayenmu, kuma hakan ya samo asali ne tun daga kakanninmu. Da mama da abba na duk tushensu ɗaya, ɗanwa da ‘'yar ƙani suke. Asalinsu mutanen Maiduguri ne. Asali aiki ne ya kawo kakansu mama zaman garin Kano. Kin san gidanmu, kin san iyayena, kin san wasu daga cikin dangina, insha Allahu kuma idan muna tare a hankali za ki san ciki da bai ɗin kowa a cikin gidan. Ikon Allah, ko menene ma'anar zamansa yana bani tarihin asalinsa? Ko dama maganar da za mu yi da shi kenan, nake tambayar kaina da kaina yayin da na ji ya ci gaba da magana. Yana da kyau duk wanda za ka bayyana wa kanka ya zamana shi ma babu wani sirri a tsakaninka da shi Khadija. Shi yasa nake faɗa miki usulina da kuma wasu abubuwa na da ba dole ba ne ma a ce na faɗe su. Amma ina so ki sani cewa ni na amince da ke kuma zan iya bayyanar miki da duk wani abu da ke sirrina ne ko na gidanmu ne, saboda ki ji ƙwarin gwiwar warware mini magana ta amintaka ni da ke. Kin yarda da ni Khadija? Za ki iya tsayawa mu yi maganar gaskiya da ke, ba za ki rufe ni ba? Na jinjina kaina. Wallahi Mu'azzam, tun ba yau ba zuciyata ta gama amincewa da kai. Na tabbatar ba za ka taɓa cutar da ni ba, ban ma taɓa kawo hakan cikin raina ba, saboda haka na amince mu yi maganar gaskiya ni da kai. Ba zan rufe ka ba, ba zan ɓoye maka komai ba, kuma ka sani ni ba ni da buƙatar sai ka bayyana mini wani sirri naka ko na ‘yan uwanka kafin na bayyana maka nawa. Saboda ni idan na ji nakan babu wani abu da zan iya yi a kai face idan na tashin hankali ne. Ya daɗa a zalzalar damuwan da ke cikin zuciyata, saboda Allah ya sani ina ƙaunar ka, kai da mahaifanka da danginka, ina ƙaunar Anti Fati, ba zan so wani abu marar daɗi ya same ku ko ya dame ku ba. Ban san cewa hawaye na zuba daga idona ba a lokacin da nake maganar, sai da na ji hannun Mu'azzam bisa fuskata yana share min. Idan har kina ƙaunata da gaske, to don Allah ki bayyana mini kanki Khadija. Ki yarda da ni, ki yarda da duk shawarar da zan baki, kuma ki daina tayar min da hankali. Don Allah Khadija, ki tabbatar mini da gaskiyar maganarki, ki amince da ni. Kuma idan har kina ƙaunata, don Allah ki faɗa mini dukkanin abin da ke cikin zuciyarki. To masu sauraron mu, domin jin Khadija za ta faɗa wa Mu'azzam labarinta ko ba za ta faɗa ba, sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sadiya Muhammad Tahir, sai wacce ta aiko mana da littafin Jamila Ahmad Maidamma. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Zaharaddin Munir Atiku. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.